Hangen Dala ba shiga birni ba.
Talaka ina tabbatar ma ya rasa inda zai sa kansa, kuma babu tafin miliyan 1000 akan wannan gwamnatin.
Lokaci zai zo za mu fito da zantuttuka da mutane za su fahimci su gane su.
Kai ba bici kafin su je su yi ma sharri, to maza fito da nasu.
To Kwankwaso ya ɓarar da kai, Barau Jibrin ka janwo mana hi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan matsalar tsaro da wasu daga cikin yankunan ƙasar nan ke fuskanta, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce wajibi ne gwamnatin tarayya ta mayar da hankali wajen ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Peter Obi ya ce tsawon lokaci masu tayar da ƙayar baya suna cin karansu babu babbaka ta hanyar ɗauke mutane tare da neman kuɗin fansa. Ko da dai a nata ɓangaren gwamnatin na cewa tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta dawo da zaman lafiya a dukkanin garuruwan da matsalar tsaron ke damun su. To amma duk da haka jam'iyyar hamayya ta PDP na ci gaba da jefa ƙalubale kan salon da gwamnatin APC ke ɗauka tun daga lokacin da ta karɓi mulkin ƙasar nan a shekarar 2015. Batu ne dai da hatta wasu 'yan Najeriya ke cewa sun gaza ganin inda wancan sauyi yake, duba da yanayin tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fuskanta a yanzu, ga kuma uwa uba janye tallafin man fetur da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi a ranar 29 ga watan Mayun 2023. Kuma cikin masu wancan ƙalubale akwai Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ɗan jam'iyyar PDP.
Taɓa lalatattun gwamnatoci irin waɗannan gwamnatocin guda uku ba, da ta mai girma shugaban ƙasa Buhari da aka yi ma kyakkyawan zato, amma ina tabbatar maka ya sassaɓawa talaka kamar ni, sai mai girma shugaban ƙasa wadda ina tabbatar ma tuni na ce su kauce, amma ba su yarda ba suka yi mata fatan alheri. Yau gurza kala kala, ga harajin bat, ga harajin kiran waya, ga haraji kala kala wadda talaka ina tabbatar ma ya rasa inda zai sa kansa, kuma babu tafin miliyan 1000 akan wannan gwamnatin. Ma gama wani mahaluki 2027 da ya isa yi wa talakan Najeriya tallan APC mutukar bai yi fatali da farantin tallan ba. Sannan sai wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Nake jan hankalin Abba ya taka tsantsan, mun yi a baya ya fitar da naira biliyan 5 kan kuɗin yan fansho. Saboda haka ana raba suka samu nasara a kotu, kotu ta tabbatar da Abba ne zaɓaɓɓe. An raba biliyan 2 da biliyan 700 zargin da ake, amma ragowar muke magana akan cewar ina aka kwana, shin an raba gaba ɗaya koko da shaura? Sannan ya fitar da naira biliyan 6, biliyan 6 nan yayi alƙawari ya ce 2016 wanda suka ritaya da 17 da 18 da 19 su zai bai wannan kuɗaɗe. Amma ina tabbatar maka cewar zargin da aka yi intelligence report ina suka ci karo da boca ta 2021. Saboda haka anan nake jan hankalin Abba ya taka tsantsan. Yanzu ga biliyan 5 an daɗa fitar da ita, saboda haka a raba ta a muhallin da ake. Domin ina jan hankalinsa mai gidansa sai da muka yi ma white paper, in ƙarya nake tambayi kan karofi akan kuɗin zai gaza naira Najeriya miliyan 600. Saboda haka gwamnatin likimoniya ma sai da na kai ruwa rana sannan ta iya fito da naira biliyan 1 kuɗin gratuity. Saboda haka na ma'aikata shi ma ta siyasantar, sannan ta ce wai a fage kamar fage wai Alibaba ya fito da wanda za ba, kamar Dala Local Government Nasiru Ali Kogogi, kamar Ajingi, kamar Uba Dan Baye. Zargin da muka yi kuma a nan nake jan hankalin duk wani mahaluki, ba wanda ya isa ni da ni mulkin Malam Ibrahim Shekarau akan kuɗin gratuity na aje biliyan 9. Shugaban gwamnatin makafin da ya tsuguna haife ta ya lalata ta. Saboda haka in ya ɗaga hannu zan lankwasa shi akan maganar gratuity da taimakon al'umma. Saboda haka ina tabbatar ma anan muke jan hankalin mutane a tabbatar da shugabanci na gari. Jam'iyyar PDP ita ce maslahar ɗan jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP Kano, kuma da yake kalaman nasa ya dawo da mu jihar Kano baki ɗaya, ya sanya dattijo Musa Magaji Gausu ke cewa ya zama wajibi su yi godiya ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Dole ne mu zo mu jinjina da yabo da godiya wacce ba za ta taɓa ƙarewa ba a gurin Excellency Abba Kabiru Yusuf, sakamakon tiritiri da yake Da al'umma talakawa na ƙasa wajen tallafa musu. Sakamakon wannan ma ƙungiyar mu ta Orphan Fairness and Justice Society, ƙungiyar tallafawa marayu da marasa gata da marasa ƙarfi ta jihar Kano, ƙarƙashin Malam Ibrahim Khalil, Sheikh Al-Ustaz Al-Malam Ibrahim Khalil, wanda ni Musa Magaji Gausu nake sakatare na Board of Trustees. Saboda haka mai girma gwamna, muna mai tabbatar ma da cewar mun shirya za mu baka award ɗin da ba a taɓa ba da irinsa ba a jihar Kano. Wannan award ɗin wanda muka yi masa take maji daɗin marayu, garkuwar 'yan fansho, za mu baka wannan award ɗin da izinin Allah, domin abubuwan da kake yi wa marayu da abubuwan da kake yi wa 'yan fansho, ya kamata mu karrama ka, mu mutunta ka, kuma mu ce maka walda sakamakon wannan kuɗi da ka ƙara zuba musu naira biliyan 5. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ba mu ikon saka ma abin da kake yi, kuma mun tabbatar da cewar za a yi 4 plus 4 a jihar Kano da izinin Allah. Kuma in Allah ya yarda, mai girma gwamna, wannan ƙungiya ta mu ta marayu da alfarma annabi, bayan mun baka award za ka ga yawan mu iya mu ma za mu iya sawa ka ci zaɓe 2027 da izinin Allah. Sannan mai girma gwamna, muna godiya ga shi ainihin SSA mai kula da ƙungiyoyin media group na Kwankwasiya Media Group. Muna gode masa Abdulrashid Panda, domin ya riƙe ma amana, shi ma yana ta ƙoƙari kamar inda ka ce za ka ba su infamin, shi ma yana ta tayi ga sai Allah ya tabbatar da wannan infamin ɗin. Kuma shawara kirs da yardar Allah, Abdulrashid Panda zai cika burinsa. SSA Kwankwasiya Media Group, kowane lokaci a iya jin alat ya shiga a ainihin bankinka. Saboda haka mai girma gwamna, muna kira ga masu riƙe da gwamnati su ci gaba da taimakawa al'umma.
Ba wai ga dattijo Musa Magaji Gausu ba, shi ma dai Baba Kyakya ɗan Agunde shigowa ya da tasa godiyar ga gwamnan Kano.
Gwamna ya kawo mana abubuwan ci gaba, ya yi mana drainage, tsofaffin kwatocinmu da muka sani duk yanzu babu su, an rufe su ruf. Sannan an zo an mana interlock duk cikin lungunan nan, an mana interlock, babu abin da za mu ce sai godiya. Ga kuma katafare ya gada a bakin ƙofar da Agundi. Sannan alhamdulillah abin da muke fama da shi yanzu matsalar matasa. Matasan nan alhamdulillah sun fara ganewa. To alhamdulillah babu abin da za mu ce da MD Karota Faisal Mahmud, mun gode. Yaran nan da ba yanzu ana ba su training, ya ƙara rungumar su, za su komo aikin su na Karota. To inda ya mana haka, muna fata MD na Water Board da MD na Karma su ɗaukan mana wayannan yaran, ya zamto cewa wannan matsalar mun magance ta a ɗan Agundi.
A wai ana ganin kamar ita gwamnatin taku ta yi alkawarin gaba ɗaya ma cewa matasan za ta sama musu makoma, har yanzu kuma shiru kake ji.
Ai ka yi haƙuri ka gani, asan aka ce in dambu ya yawa baya jin mai, ka gane ko? Amma in Allah da wannan man za a sa duro duro, ai rashin kafa ga maciji ai shine ya sa shi jan ciki. Amma in Allah ya yarda gwamnatin Abba Kabir, in Allah da sai ta rawa ganin da tun da aka fi Kano ba a taɓa samun inda aka samu ci gaba kamar wannan ba. Sannan da ƙarshe ina buƙata don Allah don Annabi gwamna a sa mana manyan sola ɗin nan da ake sawa a titina, a kawo su ɗan Agundi daga ƙofar gidan sarki zuwa ƙofar ɗan Agundi.
To amma Baba Kyakya ɗan Agundi na wannan yabo ne a gabar da Honorable Musa ɗan Zari yake cewa har yanzu suna mamakin yadda gwamnatin Kano ta gaza gane waɗanda suka wahalta mata lokacin yaƙin neman zaɓe.
Abin da ke bani mamaki da wannan gwamnati ta jami'ar NNPP ta jihar Kano, daman gwamnati ne ta zo da bita da kulli, amma abin burgewa shine an ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai iya ba, su suka iya. Da suka zo suka dinga harba tamati a kamo kayan wancan a bige. Yanzu ka duba kantin Kwari, ba irin abin da ba a ba filin masallacin Idin nan, mutane da dukiyarsu da komai, ba ko ka ba su dukiyar nan ba, amma kuki. Amma ban yi mamaki ba, daman duk ƙwaryar da ta je haka za ta dawo. Daman gwamnatin da aka zo aka kafa ta da wata manufa, kaga ko komai zai iya faruwa. Yanzu ka duba dambaruwar da take faruwa daban-daban, wancan ya fito a ce an kori wancan, an sauke wancan, an dawo da wancan, ba za a dawo da wancan ba, dan wata buƙata son sai an tozartar da mutum bayan yayi wahala. Yanzu ɗauki abin da ta bice ɗin nan, ko babu komai ya ba su gudunmawa, kuma shi Madugu ya fi kowa sanin gudunmawa. Kuma da aka zo aka bi gwamnatin nan, ba irin abubuwan da bai gashi. Yanzu da aka zo aka hukuntar da shi, ƙarshe sai aka ce wai tafi hutun rashin lafiya. Kuma rashin lafiyan nan ko za ku ce bai da lafiya, shi bai san ba shi da lafiya ba, aka kusan ba shi da lafiya. Magana ce ta an ci gomuriyar ganga an yada koranta. A wannan gaba nake bawa shi Dr. Bichi shawara, kar ka haƙura duk wani gaba da kasan zaka bi dan ka kai su ƙasa a siyasance, ka yi domin kana da haƙƙi. Sannan a ƙarshe ka duba wani da yake ta cika baki a kwanan baya, ana kwamar dakata sai dakata yake ne, ba irin abubuwan da bai ta da kulle da irin maganganu da bai yi ba dan ya bata gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To ka bata, yau gashi an zo an mantar da kai, an dakatar da kai, kai ne ka dakata ko su suka dakatar da kai? Oho. Kuma burinka kullum ka ga cewa an kafa gwamnati, tunaninka zaka zo ka shiga, to ga abin bai samu ba, kuma an bakka cikin garari a zargin da muke, domin ka bata bat ba a jin barkar. Fatan mu da burin mu su ci gaba da mantar da kai. Ku zo da duk wanda yake ganin za mu haɗu da shi 2027 mu kwaɗa jam'iyyar NNPP Kwankwasiya gwamnati a jihar Kano, jam'iyyar APC ta karɓa, domin ita ce gwamnatin da ta san darajar mutane.
Wala Allah kuma batun na Honorable Musa Zaria ne ya sanya dattijo Sani Garka Ɗan Batta ya shigo da wani kira ga Sanata Barau Jibrin da ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya dawo da Dr. Abdullahi Baffa Bichi tsakar gidan jam'iyyar APC.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ɗan Batta Makoɗa, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bichi Abba Bichi. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kunci da Tsanyawa, Injiniya Sani Bala. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Shano na Bagwai Badau. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kabo da Gwarzo Baban Gandu. Honorable Barau Jibrin Kabo shine gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151. Ko yau a sa ƙuri'a domin komai muke so mu Santoriya ta Arewa. Honorable Barau Jibrin kayi kuma haura abu ɗaya nake so kai mun. Abin da nake so kai mun, wato wannan barin da Kwankwasa yayi ya ɓarar da maru babban kifi, shine wa shine Baffa Bichi, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale Baffa Bichi. To Kwankwasa ya ɓarar da kai. Ina roƙon santoriyan mu ɗaya da mu da kai, Barau Jibrin, ka janwo mana hi, ka kawo hi gaban Bola Tinubu, kai ka cire wannan tagiyar ja Bola Tinubu ya ɗora man Zanna Bukar.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu sake waige kan wancan batu, musamman wasu jawabai da shi kansa Dr. Abdullahi Baffa Bicin ya yi. Amma yanzu bari mu yi kome tsakar gidan jam'iyyar NNPP tare da ɗaukar kalaman Salisu SP Sani Mai Nagge, wanda ke miƙa wani saƙo a madadin shugabancin jam'iyyar NNPP na mazaɓin jihar Kano.
Da yawunsu in yi wa mai gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cika shekara 62 masu albarka. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana. Bayan haka, mai girma gwamna, gaskiya ka cika gwarzo, domin ayyuka ka gabatar a wayannan watanni 17 da kai. To gaskiya fi sabilillahi, mutum mai adalci abin da ya kamata ima ya maka godiya da sa albarka. Bari in faɗa ma abubuwa guda uku kurum wanda ko su aka samu a shekara 4 an ci nasara. Abubuwan da mai girma gwamna ya a harkar ilimi ba za su musulunci ba. Ɗauki kawai makarantu guda 26 nan da tsohuwar gwamnati ta rusa, ya zo ya dawo da su, aka ci gaba da aikace-aikace. Yanzu maganar yaya ɗalibai ake yi. Ɗauko maganar hanyoyi da titina. Yanzu fa maganar da nake ma, jihar Kano ta zama kamar Andalus. Wannan kenan. Sannan ɗauko maganar empowerment da ake yi wa mutane individual, ba a zo kan shugabannin jam'iyya ba ma. Wannan abubuwan da iwalai ko su muka samu a shekara 8 ɗin, an samu ci gaba a jihar Kano. Zuciyarsa mai kyau ce, inda yanda zuciyarsa take da kyau tsarkakakkiya, haka kwamishinoninsa suke. A rantse ma da Allah ma la'aba, jihar Kano a Afirka ma sai ta fita zakka. A ɓangaren ilimi, in banda ya samu matsala da Umar Haruna Doguwa, gwamnatin jihar Kano ai a Afirka ta cika zakka.
Amma fa ana ganin kamar ya zama zakaran gwajin dafi a fannin ilimin lokacin da yana kwamishinan ilimi.
Babu abin da i kuma ina kira ga mai girma gwamna ya umarci kwamishinoninsa da ciyamomi, kowa ya zo karamar hukumarsa i taimaka wa mutanensa, domin mu a karamar hukumar Gwale ma alhamdulillah, ciyaman dan albarka ya ciri tuta, tuni ayyuka sun yi nisa, kuma ya samu masharwata ne masu kyau. Ka duba kamar irin su Honorable Ilyasu Diribula, sun taimaka masa da kansulolinsa, kuma akwai mutane individual masu ba su shawara mai kyau, masu taimakon al'umma kamar Awali Dan Jimmai da Kamanar Aloki. Mu a karamar hukumar Gwale alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. She a matsayina na wanda shugabannin jam'iyya na mazaɓu suka naɗa mai baka shawara na musamman, mai girma gwamna, a kalli shugabannin jam'iyya, a waiwayo su, a yi musu empowerment.
To sai dai Salisu SP Sani Mai Nage na ajiye ƙalubale ne a gabar da Haruna ɗan baban nan Kibiya ke cewa gwamnan ya ajiye ƙwarya a gurbi na ta wajen naɗin kwamishinan ƙasa Honorable Abdul Jabbar Garko.
Irin wannan aikace-aikacen alkhairi da ike a faɗin wannan jiha ta mai alkhairi da kuma sauran ƙananan hukumomin da muke da su 44 local government, duk inda ka shiga aiki ake yi ba dare ba rana, kan jiki kan ƙarfi, haka ake gudanar da aiki a wayannan ƙananan hukumomi 44 local government. To ya zama lallai wajibi mu zo mu yabawa Balaraban gwamna, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da wannan nake so in ƙara yabawa Abba Kabiru Yusuf ƙwariyar da ya ajiye a kwamishina na ƙasa da Safiyo Jabbar Garko. Wannan yaro ya san abin da yake yi, domin yana gudanar da aiki a wannan ma'aikata kamar yadda mai girma gwamna ya bashi amana, bai zo ɗumama kujera ba, domin a yanzu ko ma'aikatar ƙasa da Safiyo kaje da duk jihar Kano, babu ma'aikatar da zaka je kaga an inganta ta, an gyara ta, an tsaftace ta kamar ƙasa da Safiyo. Wannan yaro ya zama wajibi mu yaba masa da irin yadda yake gudanar da aikace-aikacen alkhairi. To don haka muke so mu shaidawa mai girma gwamna irin abubuwan da yake na alkhairi, yana shiga sako da lungo na ƙananan hukumomi 16 nan da muke da su. Ubangiji Allah isaka masa da alkhairi. Wannan ya zama lallai mu yaba masa a matsayi na garkuwar Abdul Jabbar Garko, da yanda yake karɓar shawarwari na 'yan jam'iyya, musamman a ƙaramar hukumarsa ta Garko, wanda ta inda za a yi sati 2, sati 3, bawan Allah nan sai ya ziyarci ƙaramar hukumar Garko, ya je ya zauna da 'yan jam'iyya maza da mata, su ba shi shawara wacce za ta inganta tafiyarsa, ta inganta tafiyar ƙaramar hukumar Garko da sauran ma jihar Kano baki ɗaya.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan, kuma gaba ce da ahalin Kwankwasiyar irin su Mansur Soja kan sakali ke cewa lokaci yayi da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai waiwayi masoya 'yan dangwale, tunda dai su ne kanwa uwar gamin ɗora gwamnatin kujerar mulkin Kano.
Mu 'yan aƙida ne a wannan tafiya tun 99, duk abin da za a yi a Gwale ake yi da ni, ina cikin shugabanci na Gwale. Mun sha wuya a wannan tafiya yadda ya kamata. To amma gaskiya mun ga an ci zaɓe, an gama duk wani ɗarɗar da za a yi na gwamnati, gwamnati ta tsaya da kafarta tana ta mulkin ta, amma ta ƙi mata waiwayi irin mu da suka sha wuya. A mazaɓata ta Buga Ward a ƙaramar hukumar Gwale, mun sha wuya a siyasa. Kwana 3 ko 4 da gama zaɓe aka ɗauki azumi. Wannan azumin mu mun yi shi ne gaba ɗaya a sel a area kuma sakamakon wasu mutane sun zo za su ɗauki akwatu, mun hana su. Haka ta sa suka kai mu ƙara, aka zo aka kama mu da ni da wasu ƙannena mu biyar. Amma duk da haka gwamnati tana ta mulkin ta, ba abin da ya shafe ta da mu. Kawai sai dai mu ji an ce alheri a can, alheri a can, amma mu ko mutum ɗaya a cikin mu a ce ga wani alheri ya samu sakamakon wuyar da ya sha a wannan harkar, har yanzu ba mu ga komai ba.
Duk abubuwan da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take kace ku a mazaɓar ku babu wanda aka yi wani abu?
Gaskiya babu wanda aka yi wani abu. Idan an yin ba zan zo ina wannan korafin ba, kowa ya sani ina da dama ta daidai gwargwado. Korafi na ba ina yin sa ba ne akan ni kadai, a taimaki al'umma wanda suka sha wuya su samu wani sakamako na sun sha wuya, ba wai kawai ai ta wahala gwamnati tana ta mulkin ta ba ruwanta da mu ba.
Kana so ka ce waɗanda ake taimaka ba waɗanda suka yi wahalta wa gwamnatin ba ne?
Gaskiya wayanda ake taimaka wasu ne daban wanda muka dinga faɗa da su a lokacin da muna ƙoƙarin kafa gwamnatin. To amma mun kafa gwamnatin kuma an janyo wasu suna mora. To gaskiya muna so a nemo mana mafita, mu muka ɗora wannan gwamnatin kuma wallahi mun sanya za mu mu sauke ta.
Saboda me za ku sauke ta?
Saboda kawai gaskiya tsarin da take kai ba tsari ne na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya rene mu ba a baya. Tun nan tunan ake wannan tsarin da mu, amma ita gwamnatin Abba ta ci zaɓe, an sha mata wuya, mun ɗauka za a samu wani sakamako mai kyau amma an rasa sakamakon. Gaskiya gwamnatin ba ta da mashawarta masu kyau, saboda wallahi su sun san mun sha wuya wa'anda aka ba appointment din wa'anda suke ci a gwamnatin, amma sun ki kula mu, sun ki tunawa da mu. Muna ta shan wahala har yanzu ba wanda ya sanya muke muna rayuwa. Amma kuma muna kira ga gwamnati gaskiya ta gyara irin mu, muna da yawa kuma mun haɗa kanmu muna nan. Wannan shine karan farko mun fara magana akan akwai ƙoƙari a taimaki wa'anda suka sha wuya.
To amma Mansur Soja kan sakali na wannan korafi ne lokacin da al'ummar ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam ke cewa san barka dangane da wakilcin ɗan majalisar tarayya Honorable Yusuf Umar Datti, wanda matashi Sarki Ali Dram ke godiya bisa wani aikin titi da ake yi musu a ƙaramar hukumar Kura.
Alhamdulillah, tabbas mu za mu iya cewa gaskiya babu wanda ya kai mu farin ciki. Duba da cewa tun daga yadda muka taso, zan iya cewa ni ma unguwarmu ce, kuma wannan aiki da kake gani ya haɗa unguwanni aƙalla wajen guda biyar ko shida, wadda in Allah ya so yarda waɗannan unguwanni za mu iya cewa suna cikin alheri. Gaskiya ba mu taɓa samu ba, ba mu taɓa samu ba kusan tun lokacin mahaifinsa, sai a wannan lokaci muka samu wannan aikin alheri. Kuma abin da wasu suka manta ba su gaya maka ba shine magana ta domin Allah, a 'yan majalisu da muka taɓa turawa wakilcin majalisar tarayya, ba mu taɓa samun wakili ɗan aike wanda ya aiki kamar sa ba. A ƙanƙanin lokaci ya zo ya yi abubuwa da dama. Ni chairman social media ne, kusan dukkan yanda aka yi aikin da ni ake zuwa. Na farko dai akwai yara da aka ɗauka nauyin karatu. So bayan wannan aka zo aka fara aikin gine-ginen makaranta a ɓangaren ilimi kenan nake baka labari. A Kura Madobi Garin Malam local government uku, an yi a Kura, an yi a Madobi, an yi a Garin Malam. Sannan a fannin ruwan sha shi ma an samar da sola masu hasken rana, sannan an yi borehole na bugawa da hannu. Ba da bayan wannan sai aka gangara ɓangaren lafiya.
Sarki Ali Dram kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kura. A ƙaramar hukumar Kumbotso ma dai Ibrahim Hamas Flyover ne ke cewa sun gamsu da kamun ludayin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Gali Abdullahi Basab.
Muna yaba zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Gali Fasab, ba don wani abu ba domin dimbin ayyuka da taimakon mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai girma ciyaman, Allah isa kama da alkhairi, ba don wani abu ba irin kishinka da taimakon mutanen Kwankwasiya da baka yadda da awafantar da 'yan Kwankwasiya ba, to wannan abu yayi kyau. Wannan madugu da ya shafa kanka ya sa albarka, wannan aiki yayi daidai. Allah ya saka madugun ɗarika Kwankwasiya da alkhairi, Allah ya ida nufi. Wannan abu da kake ɗauka madugu a ƙasa, kai ne mafitar 'yan Najeriya, to Allah ya tabbatar da alkhairi a kanka, ba don wani abu domin irin kishi da taimako da kake wa mutanen Najeriya. Allah ya saka ma da alkhairi. Mai girma gwamna, ayyukanka suna kyau, mun ce waldan waldan domin kishi da jajircewa da taimakon mutanen jihar Kano. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Rufa'i Sani Hanga, sanata na alkhairi wanda kake taimaka mutanen Kano Central, sannan kake buɗe kwakwalwarka akan ƙara taimako har wasu jihohin ma, ba ma iya Kano ba. Rufa'i Sani Hanga, Allah ya ma albarka. MD Karota Faisal Mahmud, dan albarka, dan baiwa, dan gwagwarmaya, to ayyukan Karota sun ɗau saiti, Allah ya saka ma da alkhairi. Ina da tasharu bawan Allah, Allah ya saka da alkhairi. Ina Bashir Media mai bawa ciyaman shawarwari na gari, mun gode. Ina sakataren local gamman Abubakar Bala, dan albarka, dan gwagwarmaya, kai da kake tsare-tsare masu kyau, kake ba ciyaman shawarwari masu kyau. Aminu Zo wurin kus yadda mukiya ba sa son su ji.
Ibrahim Hamas Flyover kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa sai dambarwar da ke faruwa a APC ƙaramar hukumar Tarauni, musamman da rahotanni ke nuna cewa ta fara yin tsamin siyasa tsakanin wasu jigajigan jam'iyyar a wannan yanki. Ko da dai Honorable Musubahu Gadar Ganduje ya shigo da faɗin shiru-shiru ba zai taɓa zama tsoro ba a siyasa dangane da kare muhibbar Honorable M Nasir Ja'oji.
Ta tabbata mai girma M Nasir Ja'oji shi fa kishin al'umma ne a gabansa fa, ba wai buƙatar kansa bace a gabansa. Amma yanzu in banda wasu mutanen da ba su da ta ido, ka duba yanzu Allah ya jarabce mu a majalisar tarayya, Allah ya jarabce mu a majalisar jiha, ba project, babu constituency project. Amma yanzu mai girma M Nasir Ja'oji domin ya zo yana tallafar rayuwar al'umma karamar hukumar Tarauni. Wannan fa wata baiwa ce da Allah ya yi wa al'umma karamar hukumar Tarauni, sakamakon dan majalisar nan na tarayya ya gaza, babu aikin fari babu na baki, dan majalisar nan na jiha ya gaza, babu aikin fari bare na baki. To mai girma M Nasir Ja'oji, muna gaya maka cewa ka ci gaba da aikin alkhairi. Kuma mun ji wani yaro, wani mai takalmi wanda shi ba dan karamar hukumar Tarauni bane, wannan rigima ce ta 'ya'yan karamar hukumar Tarauni. Wannan fa yaro mai takalmi in rana ta yi sai ya je ya samu mai girma Fa'iza Alfindiki ya ce mai shi dan karamar hukumar municipal ne. In dare ya yi ya zo ya samu Alhaji Talla mai unguwa da mai girma wani rabu Abubakar Zakari Muhammad Habu PA, ya ce musu shi dan karamar hukumar Tarauni. Wannan yaro ba shi Kano, ba shi Kaduna, ba shi ga Abuja. Wannan yaro dan makiyar siyasa ne, amma mun ji ya duro karamar hukumar Tarauni yana so ya taba muhibba da mutunci na M Nasir Ja'oji. Wannan yaro muna tabbatar maka da cewa in ka shirya mun shirya. Yanzu akwai shugaban yan hasada na gidan mai girma Honorable Hafiz Kawu. Wannan yaro saboda hasadarsa ko kumari baya yi, dan haka mu ba mu gaji rawar bori ba. Amma in ka ce zaka taba mai girma M Nasir Ja'oji, Da kayan karamar hukumar Tarauni da suka rage a hannunsa.
Eh, zafi haka. Wai siyasa ake ko gori ake?
Ai wannan magana fa mu muna yan siyasa ba ma gori. Dan haka mai girma M Nasir Ja'oji in zai maka alkhairi baya screenshot, wanda in kun samu matsala da shi ya maka gori. Mai girma M Nasir Ja'oji yana kyauta da hannun dama ba tare da hagu ta sani ba. Dan haka muna kira mu 'ya'yan karamar hukumar Tarauni, in aka ce za a taba mai girma M Nasir Ja'oji, to fa mu da mu za a haɗu, haɗuwa da mu kuma babu kyau ba daɗi.
Musubahu Gadar Ganduje kenan daga APC karamar hukumar Tarauni. Da alama dai lissafin siyasar Kano ka iya zuwa da sabon salo, duba da yadda wasu daga cikin waɗanda sauyin fasalin gwamnatin Kano ya ritsa da su a baya-bayan nan suka fara magantuwa, ciki kuwa har da tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Tun a baya dai ana ganin ta fara fitowa fili ne lokacin da shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa, ya dakatar da shi daga jam'iyyar, lamarin da wasu ke cewa da wata a ƙasa.
Tun a baya dai an taɓa jiyo tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na cewa akwai wasu tarin maganganu a bakin Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda a wannan lokaci za a iya cewa waɗancan maganganu sun fara tabbata, la'akari da wasu jawabai da Dr. Abdullahi Baffa Bichin ya yi lokacin karɓar bakuncin al'ummar ƙaramar hukumar ta Bichi.
Magana yake yi mana biki, amma yanzu ba lokacin magana bane ba, lokaci zai zo za mu fito da zantuttuka da mutane za su ji, za su fahimci, su gane su gane waɗanne irin al'umma ne, su gane cewa ba mutane ne da ya kamata a bawa amana ba, saboda ba san komai ba sai mutunci da cin amana. Za ku ji mu a hankali a hankali alƙibla da aka saka gaba, saboda abin da muke so kurin ya za a taimaki al'umma.
Waɗannan jawabai dai ana ganin ka iya buɗe sabon babun siyasa a jihar Kano, musamman ganin yadda taka ledar za ta kasance tsakanin ɓangarorin siyasar Honorable Abdullahi Baffa Bichi da kuma sauran ɓangarorin siyasar Kano. To amma gabanin wannan lokaci, daraktan kuɗi na hukumar raye kogunan Haɗeja Jama'are, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, ya sake dawowa da tsokaci.
Kai Baffa Bichi, kafin su je su yi ma sharri, su ɗauko takardarka su ce ka yi kaza ba daidai ba, to maza fito da nasu. Na san kana da bom kala kala, fara fito da guda telefon, fito da bom ɗin da ininka na ɗan Bello sun fi dubu a gurinsa. Mu ma baya ya sa mana, idan ya sa musu laifi ne har fata kwai ɗauki wani suka je aka sa mana. In ya saka bom ɗinsa baya mutuwa da wuri, wala yadda aka shekara 4.5 bai mutu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya saka bom an daina magana Kwankwasa har abada.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, daraktan kuɗi na hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are. Kuma gabanin mu yi sallama, a madadin wannan teburi muna taya murna ga Ishak Yahaya Ishak, wanda zai angwance da amaryarsa Hauwa Al'adu Jidda a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Murtala da ke Hausawa. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga Ahmad Sabo Gano da ke Rediyo Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.